Assalamu alaikum jama'a. Ina so zan yi wa mutane magana ko kuma zan ba mutane shawara, saboda akwai wanda suke yawan tambaya na, suke kira na, suna ce mini ga shi dai Facebook nasu an yi monetization nashi, amma kuma kuɗin ciki ya ƙi ya fita. To ba daga nan matsalar take ba. Akwai wasu abubuwan da kuke yi ne wanda bai kamata ba. Waɗansu sun kamata, wasu ba su kamata, amma kuma ina so ku sani a cikin Facebook na mutane, a cikin kashi 100 gaba ɗaya, to kashi 95 Facebook nasu a kulle yake. Makamancin irin wannan problem ɗin. Abin da nake so ku gane, akwai wasu irin hotuna wanda za ka ga mutum yana sakawa, ko kuma irin hotuna irin na 'yan ta'adda da bindiga, ko kuma dai duk wasu makamancin irin hotuna su ba mutum tsoro, ko ka saka wani abu haka wanda ke da jini a jiki, kai za ka gani kamar ka saka shi ne, to amma su suna tara maka, idan lokacin ya yi kawai sai dai ka ji an kulle. To ba za ka gane Facebook naka na da problem ba sai lokacin da aka ce an yi maka monetization, kana so ka cire kuɗi. To a nan ne za ka zo ka ringa samun kuɗi, ka gane fa, eh, gashi an kulle min profile ɗina, ba ma yanzu aka kulle ba. Sai ga wani an kulle nasa ma sama da shekara 5. Yanzu akwai mutanen da suka tuttura mun nasu na gani, ba ma yanzu aka kulle shi ba, an kulle sama da shekara 5 ba su sani ba, amma daga yanzu aka ce musu Facebook suna biya kuma sun kai wani matakin da ya kamata a fara biyan nasu, sai a wannan lokacin suka gane fa, eh, gashi abin da ya faru da su. Ni ma karan kaina ɗin nan akwai Facebook da nake amfani da shi, na samu ina da followers sun kai mutum 200,000 da wani abu. To amma ni ma da ƙarshe dai haka na bar, saboda na yi na yi na yi da zan yi fitar da shi ɗin, sun ƙi fitar da ni, sai dai daga baya da kansu suka fitar da ni. Kuma abin da nake so gane, ko da ka tura musu feedback akan wannan problem da kake so, abin da ya samu wannan problem, abin da ya samu account naka, ba za su fitar da kai a wannan lokacin ba. Za ka iya samun 4 months ko kuma one year ma kana nan ba su fitar da kai a wannan abun ba. To abin gaskiya yana da sarƙaƙiya. Wannan su Facebook policy nasu, standard policy ne suke da wannan abun. Standard policy nasu gaskiya, idan har kana so ka buɗe Facebook, ka yi business, ka samu kuɗi, ka yi duk wani abu da kake so ka yi, to gaskiya sai dai ka kiyaye waɗansu abubuwa da yawa. Abun da za ka kiyaye kuma shine Facebook, duk wani hoto in akwai makamancin jini a jikinsa kar ka sa shi, ko kuma wani hoto na 'yan ta'adda ne kar ka sa shi, ko kuma duk wani abun da za ka sa shi wanda zai jawo damuwa, ko kuma wani ya ce kai, wani abu me yasa wane ya sa shi, to kada ka sa shi. Kai dai ka sa hotonka, ko kuma ka samo wani hoton celebrity hakan nan wanda gashi nan dai ya sa kaya na mutunci a jikinsa. Duk abin da aka sa riga ko wando na mutunci dai, to kai amfani da wannan. Amma duk wani abu da aka ce ba a sa shi na mutunci ba, ko ga wata ta ko kuma wata ta fito haka nan da wanda ka ta dress nata bai kyau, kai ka ce kai bari ka sa domin ka samu likers ko kuma ka samu wani abu, to kar ka saka wannan. Kuma duk inda kai accident, aka samu mummunan accident, to wannan hotunan kar ka sa su. Idan kuma ka sa su, za a kulle maka profile naka nan. Sai lokacin da ka tashi za ka samu kuɗi, sai ka ga an rubuta maka "profile have an issue". Yawwa, yana nan da yawa abin da mutane suke ta kuka da shi kenan akai. Ga dai kuɗi, mutum yana so ya cire kuɗin amma kuɗin ba zai fita ba. Zan kawo muku bidiyo na biyu, zan zo muku da yanda za a yi a fita daga cikin wannan abun, kuma zan kawo muku wasu abubuwa muhimmai yanda za ku gane. Allah ya sa mu dace.